Amma na zaune ta yi shiru a ɗakinta kamar koda yaushe, ta yi nisa a tunaninta, bata ma san Malam ya shigo ba sai muryar Inna Binta da ta ji a saman wajen ƙofar ɗakin tana faɗin, "Yanzu dan Allah Ammo, da rana ma ba za ki daina ƙwatar miji kina sartar kwana ba? Wace irin jaraba da masifa ce haka? Ni Bintalo jaraba kala kala. Malam ɗin da duk basir ya cinye shi, da rana ma ba za a bar mana miji mu dinga ganinsa ba, duk da ba wata tsiyar yake yi mana ba." Amma ta cire kai ta kalli Inna Binta, ta juya ta kalli gefe, har yanzu bata ga Malam ba. Cikin rashin fahimta ta ce, "Kamar ya?" O shafa ki ji, mace an girma amma sai shegen munafurci da kissa. Wato kafin ki gama sallama ɗan naki wa duniya, kafin ya gama zama ɗan ta'adda, ya miki aikin mallake malam ko? Shi yasa kaf gidan nan kin fi kowa yawan yara. Amma ta kasa cewa komai, da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "To ina malam ɗin yake? Yaushe ya shigo mini?" Ta banka mata harara, ta nuna mata malam da ke zaune ya yi shiru. A hankali ta furta, "Ikon Allah, ki yi haƙuri, ban san ya shigo ba." Malam ya yi gyaran murya. Ko kallon Inna Binta bai yi ba, cikin damuwa ya ce, "Ammo, ki nutsu ki ji me zan ce, babu tabbacin abin dai har yanzu. Ki yi haƙuri idan har hakan ya kasance gaskiya." Jin hakan ya saka Inna Binta neman waje ta zauna a bakin dakalin ɗakin Ammo. Ita dai wacce ake maganar domin ta, shiru ta yi tana bin malam da kallo, gabanta na faɗuwa, ba wai yanzu ta saba da faɗuwar gaba ba. Ta ji wannan ta musamman ce. Gawa aka tsinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na Ammo? Malam ya ƙura mata idanu, bai taɓa zaton tunanin wancan gantalallen yaron mara amfani a duniya zai zo ranta ba. Ya girgiza kai. Kana ya yi shiru. Carab Inna Binta ta ce, "Idan shi ne ai gwara ka faɗa ko kuwa kai aka cire masa, ko wuƙa ce, harsashi ne ko rataya ko babbake shi aka yi. Ka san haka ake yi wa 'yan daba. Wallahi wani da aka rutsa shi, 'yan unguwa jahilin duka suka yi masa. Ashe shi ma dai irin tsinannen yaron naka ne, wuƙa ba ta huda shi. Suka dinga rutsa masa dutse aka ina sai da kan ya yi dugu-dugu. A nan cikin gari aka yi abin. Da iyayen nasa suka je wajen, 'yan sanda cewa suka yi su yi haƙuri, gawar ba za ta ɗauku ba. Ta yi muni. Yaron nan dai da yake ba shi da rabon rahama, ko sallah ba a yi masa ba. Yana can za a yi gwaje-gwaje da gawar. 'Yan makaranta daman ƙarshen duk wani ɗan daba kenan." Malam ya yi shiru, bai yi zaton haka Inna Binta take ba, amma rasa kalmar da za ta yi amfani da ita ta yi wajen yi wa Inna Binta. Ta yi shiru tana sunkuyar da kai. "Malam, ka faɗa mata kawai sai ta ɗauki dangana." "Wallahi tallahi ko?" Mama ta yi caraf ta faɗa, ashe ita ma tana laɓe a jikin taga daga waje. Ya girgiza kai kawai cike da takaici. Kana ya ce, "Gawa aka tsinta ta mace, an cire mata idanu biyu kuma an cillar da ita bakin hanya. Aka kira ana tunanin kamar gawar haka kawai." Ya ji yana jin tsoron kalmar da abin da zai biyo baya, amma ta kasa. Amma ta ƙura masa idanu a sanyaye ta ce, "Sa'ade ce ko Bafulatana ko Hamida?" Hamida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Astaghfirullah, Allah mun tuba. Jama'a, an cire idanun Hamida. Gatan na Ammo ta shige gatan na Ammo ta shige jama'ar gida, Hamida ta mutu. Gata na Ammo ta shige jama'ar gida, Hamida ta mutu. A kawo mana ɗauki. A gigice Inna Binta ta zari mayafi tana ficewa zuwa maƙota. Mama kuma ta yi shiru. Idan haka ne ba ƙaramin gigita mutuwar Hamida ya saka ta ba. Amma bata ce komai ba, a ranta tana nanata kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita kawai ta yi mata saura a cikin baki. Ba a tabbatar ba. Saboda haka ki taso mu je a gani, ƙila ki fi ni ganewa. Kafin Amma ta yi magana ba, Baba uwar mijin Anty Hamida ta shigo tare da mijin, idanunta ya yi Ya yi ja. Cikin sauri Mama ta ce, "Lafiya dai Baba?" "Ina lafiya, Hamida ce daga fito siyan magani da daddare mun neme ta mun rasa, kwana 2 kenan wallahi." Shi kenan ta tabbata an kashe Hamida. Kafin ka ce mai cikin gidan ya cika, Inna Binta sai rusa ihu take tana sun shiga uku, an kashe musu yarinya. Ko da aka kawo gawar Hamida ba kowa ya iya ganewa ba. Kamar dodo har ta fara wari, an cire kyawawan idanun nata. Amma ta dinga kuka, ta dinga tuna nasihar Hamida ta ƙarshe da ta yi musu. Daga nan bata sake dawowa gidan ba. Wani abu ya tokare wuyan Ammo, ta kasa magana balle kuka, sai kallon gawar take cike da sarewa. Kamar kullum yau ma Goje ya buɗe ƙofar tana durƙushe duk ta fita daga cikin hayyacinta, idanunta ya faɗa, ba za ka taɓa cewa Safiya ba ce. Ya dire mata abinci, yau dai fiye wata ɗin har da sanyin shi. "Kar ki sake buga mana ƙofa domin ba wanda zai buɗe miki. Ka ɗauke bana ci. Dar kin yi kyan kai 'yar kurciya." Ya juya baya ta faki idanunsa ta zare ƙaramar wayar da ta gani a cikin aljihunsa ta yi saurin ɓoyewa. Goje kuma ya dawo cikin harabar gidan. Mo ya gani zaune yana sake karanta takardar. Sai ya yi murmushi yana dafa kafaɗar Mo ya ce, "Ni dai na fara gajiya da siyo abinci gaskiya." Banza Mo ya yi yana ninke takardar. Tun daren da aka kawo Safiya bai sake ganin kamar ta ba. Sai sautin kukanta da yake ji kullum. Yanzu ma kukan take tana buga musu ƙofa da ƙarfi. A fusace ya miƙe tsaye ya nufi ƙofar ɗakin. Goje ya bisa da kallo can ya miƙe ya bi bayansa. Da ƙafa ya daki ƙofar ta buɗe da sauri Safiya ta miƙe cak kukan nata ya tsaya a maƙoshi. Ta tattare ta haɗiye ta mayar da zuwa cikinta. Fitsarin da ke matse matsin mararta ta saki kansa ya fara zuba a gefe ƙafarta. Dukkan wata gaɓa ta jikinta ɓari take yi. Ashe da bata san waye ba, bata san waye ya yi kidnapping nata ba sai yanzu cikakkiyar siffarsa ta bayyana. Zubi da tsarin halittar da Ubangiji ya yi masa mai firgitarwa. Bata san waye mafi muni a cikin 'yan daba ba, amma ta san wannan tantiri ne ko daga tsayuwar da ya yi. Cikakken namiji a tsaye, majiyin ƙarfi, matashi kuma mai jini a jika da cikakkiyar lafiya shine matsayin ɗan daba a tsaye a gabanta. Gefen fuskarsa wani zabtecen yanka wanda aka yi masa ɗinki har ya zama tabo. Salati take ƙoƙarin yi ta kasa, ta gama jiƙa wajen da fitsari, ƙiris ne babu numfashi ya yi ƙaura daga jikinta. Daga ƙirjinta ta yi saurin ƙasa da idanunta. "Ka yi haƙuri, kar ka mini komai don Allah, ko nan wajen ne ku bar ni na fito. Kalli skin ɗina zai lalace, akwai ants a nan wajen." Ta tattare hannun rigar tana nuna masa farar fatarta da ta yi wani irin tabo ritsi-ritsi kamar kwanciyar jini. Fuskarsa ta kumbura ta yi ja sai susa take yi saboda ƙaiƙayi. Ta langwaɓar da kai ta ce, "Ka gani ko na sake nuna maka har bayana." Ta juya bayan tana ƙoƙarin ɗaga rigar ta ji ya daki ƙofar da mahaukacin ƙarfi kafin ta juyo ya bar wajen. Ta sauke ajiyar zuciya feeling relief ganin ƙofar a buɗe. Tana fitowa suka haɗa idanu da shi, da sauri ta juya kanta na bugewa da jikin bango. Anya tana da hankali da lissafi kuwa? Fitsari fa a wando. Sai ta tsuke fuska. Suna zaune Mangal ya shigo yana haki, da sauri Goje ya zare wuƙa sama Tiger ya yi zumbur ya miƙe tsaye yana gurnani. Mo kuma kallon Mangal yake yana jiran ya ji su waye suka biyo shi don yana da yaƙinin ba wanda ya san gidan da suke. "Kai ɗan wahala, mene su waye suka biyo ka?" "Daga layin su Mai Jeji ne na je, an yi rasuwa kuma a gidan su Mo aka antaya lahira wallahi." Duk suka juya suka kalli Mo, shi ma ɗin kallon nasu yake. Fuskarsa ba wani sauyi, kawai ƙarshen maganar yake jiran ji. Sai aka ce waye ya baza, iyayenmu dai akwai sauran rai, wannan dar ne insha Allah. Wai ko Hamida ko Hamda, idanu aka ƙwaƙule mata, ashe tana cikin mutanen da aka sace ta. Mo tunani yake yi ina ya ma san mai sunan Hamida. Tasa Hamidan ba za ta taɓa mutuwa a irin wannan halin ba, sam ba za ta mutu ba, duk da yanzu ba ruwansa da ita. Bayan wasu shuɗewar daƙiƙu zumbur ya miƙe tsaye kansa na sarawa, a dagule ya furta, "Amini?" Da sauri kuma ya yi wani ɗaki suna shiga.
Ɗaki suna shiga suka same shi yana cakawa kansa wata sabuwar allura da Ali Wali ya ba su da maye. Bayan ya zuƙo ruwan a jikinsa, ya ƙara ɗauko wata ya sake cakawa kansa sirinjin. Na uku Goje ya yi saurin matsawa ya ce, "Easy Mutallab, za ka haukata kanka a banza, ka san wace irin allura ce? Ko don ba ka jin Turanci kuma ba ma ji. Haukatar da mutane take yi fa." Sakar masa allurar ya yi, ya sake ɗauko wata, Goje ya sake riƙewa ya ce, "Wallahi in dai ina nan ba za ka sake yi ba." Ya ƙara sakar masa, ya ɗauko fenta zai yi, Goje ya riƙe. Mo ya sammaci Goje ya ɗauke shi ya damfara shi da ƙasa, ya saka ƙafa ya take hannunsa, hannun ya yi ƙara. Ganin yana shirin kashe shi ya sa Mangal ya ɗauko abu ya maka wa Mo a ka. Ya ɗauke ƙafarsa ya juya yana kallon Mangal. Da sauri Mangal ya zare Goje ya fito da shi daga ɗakin, da gudu suka fice daga cikin gidan. Buɗe ƙofar Kaftin ya yi, ya shiga ɗakin a hankali. Wanda ya yi wa Aliyu mugun sani shi dai wanda ya yi wa Aliyu mugun sani zai lura da ramewar da ya yi, hannunsa akan Ummimi da ke zaune gefen gado, hannunta tsakanin cinyoyinta, ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ya ƙarasa ya duƙa gabanta, ya ɗora hannunsa a cinyarta, a hankali kuma ya leƙa kansa ta ƙasa ya kalli fuskarta, suka haɗa idanu, ta zabga masa harara. Lallausan murmushi ya yi mata a hankali ya ce, "Love." Aliyu fita. Ya girgiza mata kai ya yi shiru, sai lokacin ta yi shiru tana ƙare masa kallo. Ciwo ka yi ne Gadanga? A'a love. Kuma yaushe ka damu da mama har haka ka rame? Love, Safi is my wife. Ta wani buɗe idanunta na rashin fahimta, waye Safi? Safiya, your mama. Da sauri ta miƙe tsaye tana girgiza kai. Yaushe aka yi haka? Tunanin waye hakan? Decision ɗin waye wannan, Professor ko? Gani take sauri take yi, amma still ta cire ƙafa ɗaya take mayar da ita ɗaya ta fice daga ɗakin. A falo ta ga dukkan mutanen gidan har da police team na musamman da suka fara bincike akan sace Safiya Abdu Marafa. Ashe daman ba ka yarda ba Professor, za ka iya yi mini haka? Ba na baƙin cikin da auren da ka yi musu, amma ina da haƙƙin na sani ka haɗa Safiya da Aliyu aure. Professor, burinka ya cika, ƙudurinka ya tabbata na aurawa Safiya Aliyu. Masifa Zahiya take yi. Ta Hausa ta yi Turanci ta koma Larabci, ba wanda ya tanka ta. Kan Abba a ƙasa. Da ƙyar Aliyu ya janye ta, a ransa ya gode Allah da bata ce a raba auren ba, tsaf za ta iya. Ta nemi kujera ta zauna, sai nishi take yi na rashin lafiya. Zo Aliyu. Ya ƙarasa wajenta, ta nuna masa kusa da ita ya zauna, sai kawai ta rufe idanu ta kwanta ta yi shiru. A hankali ya fara danna mata kanta. Dr. Hash shi ma ya ɗauki ƙafarta da ta kumbura ya fara danna mata. Sai lokacin Daddy ya buɗe idanu ya kalle ta ya girgiza kai, fatansa kafin ta farka Safiya ta dawo gida. SP, har yanzu ba wani kira da muka samu akan batun sace Safiya. Ina zargin anya issues na kidnapping ne za su kira, ai sun sauya salo. Ina mai tabbatar maka cewa za a kira Safiya, za ta dawo gida. Daddy ya jinjina kai ya yi shiru. Wayar Aliyu ce ta fara ƙara, yana dubawa ya ga kamar private number. Har zai share sai ya yi tunanin ko masu sace Safiya ne. Da sauri ya amsa kiran, was the first abin da ya ji ya nemi buɗe masa zuciya, sautin kukan Safiya. Ƙasa-ƙasa ya runtse idanu, can ya ji ta ce, "Yaya, please help, ant za su cinye mini fata, yaya za su kashe ni." Safiya, listen, karo na farko da ya kira sunanta. Take a heart, Peanut. Ke matar soja ce, zama jaruma. Yaya, I'm scared. Wuƙaƙe. Ya buɗe idanu ya ga duk kallonsa suke yi har da Daddy. SP Gali ya yi masa alama ya saka speaker. Kina ji na? Kamar tana gabansa ta ɗaga kai. Be strong mama, Daddy is here for you. Ummi, kowa ma har da ni, I'm here for you. ‘Yan mata har da Ummimi. Da wani irin sauri ta ce, "Ummimi, Ummimi ta yaya?" Sure, ki nutsu. Wane waje suka kai ki? Za ki iya tuna Suna ko wani abu da zai bamu haske? Yaya, sun rufe mini idanu. Ban san komai ba. Don Allah ka taimaka mini Daddy, help me please. Idanun Daddy ya yi jajir. Already an yi connecting wayar, an fara binciken ƙoƙarin tracking daga ina wayar ke zuwa. Shi ma kuma daga can haɗaɗɗen ɗakinsa da suke zube da kayan na'ura, kamar hauka ya saka abu a kunne ya ɗora ƙafa yana girgiza kai a hankali yana jin conversation ɗin Safiya da Aliyu yana yi yana duba time da ciza leɓe. Abinda Aliyu bai taɓa yi ba kenan, ƙoƙarin jan Safiya da hira. Da ya ji Ummimi za ta motsa zai yi saurin girgiza ƙafarsa. Insha Allah I will save you Safi. Yi ƙoƙarin gane wani abu, ki yi addu'a. Tana ƙoƙarin sake magana suka ji ihunta da ƙarar buga wayar a ƙasa. Safiya, kina nan? Kina kan layi baby? Aliyu ya yi jera tambayar. Kafin su ankare Daddy ya sulale a wajen babu numfashi. Tunda su Goje suka fita yake abu ɗaya kamar wanda za a zare wa rai, sai buge-buge yake yana fasa komai na gidan, kumfa na fita a bakinsa. Ihun da ya yi da gurnani shi ya saka Safiya sakin ihu tana yin cilli da wayar. A gigice ta miƙe, har lokacin kayan bacci ne a jikinta. Tana fita ta gan shi a tsakar gidan ya yi tumu-tumu. Wani irin mahaukacin tausayinsa ya ratsa zuciyarta. Ta duba babu kowa a gidan, sai ta yi tunanin wannan opportunity ne da za ta bar gidan hankali kwance. Bata damu da kayan jikinta ba, sai kawai ta nufi ƙofa da gudu. Tana ƙoƙarin fita ta ji muryarsa cikin mawuyacin hali kamar ana fisgar ransa. Abinda ta ji ya saka ta tsaya ta yi jim, ita ma kanta na sarawa tana gani bibbiyu. Ta sake yunƙurin buɗe ƙofar, ji ta yi ya ce, "Safiya," ya faɗa da ƙarfi. A gigice ta juya ta ga ita yake kallo yana ƙoƙarin tashi ya kasa yana miƙo mata hannu. To masu sauraro, mu haɗu da ku a episode na gaba.